A da ɗumi-ɗumi ne yanzu muka samu labarin abubuwa da suke fashewa yanzu a garin Tawa. Wannan yanzu abun ne yake faruwa. A daren Lahadi zuwa safiyar Litinin da misalin ƙarfe 3 na dare, an ji harbe-harbe masu ƙarfi a kusa da filin jirgin saman Tawa a ƙasar Nijar. Rahotanni na farko sun nuna cewa 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi yunƙurin kutsa kai cikin filin jirgi a sansanin sojoji da ke wurin. Sai dai dakarun sojojin tsaron wato ƙasar PNDS sun yi gaggawar mayar da martani, inda aka yi musayar wuta na kusan minti 30 kafin harbe-harbe kai tsaye. A wannan lamari ya jawo firgici a cikin mazauna garin Tawa, amma daga baya yanayi ya fara dawowa daidai. Masu shaidu sun ce maharan sun zo ne kan babura, kuma bayan da sojoji suka tarwatsa su, wasu sun ƙoƙarin ɓoyewa a cikin gari, amma mutane sun sanar da jami'an tsaro domin a kama su. To har yanzu dai hukumomi ba su fitar da cikakken bayani ba, amma an ce ana ƙarara wato matakan tsaro a wannan yanki domin daƙile wannan hare-hare da aka yi. To Allah ya kiyaye mu. Wannan dai irin abubuwan ne da suke faruwa, muka ga ya kamata mu sanar muku shin menene yake faruwa. Gashi nan mun ba ku labari, ku so ku yi sharing, ku yi partage ɗin wannan post ɗin ya tafi duk inda ake so ya zo ya je. Allah dai ya kiyashe mu. Allah, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a garin Nijar, abubuwan suna yawa. Jama'a, ya kamata a tashi ana roƙon Allah, musamman ma a cikin wannan wata, Allah ya kawo wa Nijar sauƙi da irin abubuwan da take fuskanta na hare-hare a wannan lokaci da kuma sauransu. Saboda tabbas ana samun hare-hare da kuma shigo da ta'addanci da mugayen abubuwa a wannan lokaci. Saboda wannan lokaci shine ma ya fi ɗaukar hankali, kuma abubuwa suka fi tsamari a irin waɗannan abubuwan da ake yi. Allah ka kishe mu. Wace addu'a za ka yi wa Nijar? Rubuta mana a comment section irin waɗannan abubuwan da take fama da su, ka rubuta mana a comment section. MDTV Hausa.